Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Finky Darling. Ko kawai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna alamar ƙararrawa. Ta hakan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kan wannan tasha tamu mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Riyan, babi na 11. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji. Nan Dr. Jabir ya masu Daɗi bayanin komai. Sosai hankalin Daɗi ya tashi, sai da dakta ya kwantar mai da hankali akan kowane irin lokaci tunaninta zai iya dawowa. Kana Daɗi ya samu nutsuwa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Duk abin da suke faɗa Riyan na jin su, bakinta ya nauyi ta kasa magana, sai kawai hawaye. Abin da ya so samu Ummi rai kenan, sai da ta yi hawaye ita ma. Duba da dakta ya kana ya fita, ofis ɗinsa ya koma, can ya samu Dakta Nihal. Bayan sun gaisa ta ce masa, "Dakta, ya jikin Riyan ne?" Dan murmushi Dakta Jabir ya kana ya ce mata, "Alhamdulillah, ta ji sauƙi. Komai na tafiya yadda muka tsara." Dakta Nihal ce ta ɗan yi shiru kana ta ce masa, "Amma dakta, kana ganin komai zai tafi yadda muka tsara?" Shi ma murmushi ya kana ya ce mata, "Insha Allahu." Nan suka ci gaba da tattaunawa. Ummi ce ta kama Riyan zuwa bedroom ta yi mata burush da wanka, kana suka fito lokacin Daɗi ya fita ci da Naufal. Mamakin Naufal Daɗi kawai ke yi, a zatansa san Riyan yake yanzu, shi yasa ya shiga damuwa. Daɗi ya wuce wurin aiki, shi kuma Naufal ya shiga duba marasa lafiyar da ke ɓangarensa. Riyan kuwa ta saki jikinta sosai da Ummi suna ta fira har izuwa ƙarfe 4. Daɗi ya dawo tare da abinci, ya ɗauki Ummi a kan sai gobe za su dawo domin ba a kwana a nan. Ko da Naufal ya shiga zaune ya same ta, yana shigowa ta ɗaga mai hannu alamar ya zo wurinta. Kamar ba zai je ba kuma sai ya jimsi ya taka zuwa kusa da ita ya zauna. Kwantawa ta yi a cinyarsa da saka hannunta mai lafiya ta zagaye ƙugunsa tana lamshe idanuwa. Sai bacci. Wayarsa ce ta shiga ƙara, yana dubawa ya ga Umaima ce. Ya san yau ya taro masifa da rashin mutunci. Yana ɗagawa ya ji ta ce, "Naufal, ina unguwa, ba zan samu damar kwana a gida ba, saboda haka kar ka dame ni da kira." Bata jira abin da zai ce ba ta kashe wayar. Shiru ya yi, Riyan ce ta murgina za ta kwanta a kan hannunta mai ciwo, da sauri ya riƙe ta yana faɗin, "Ke Riyan." Kana ya gyara mata kwanciyar a hankali ta ƙara shigewa jikinsa. Kun san dama Riyan akwai son jiki. Gashin kanta yake shafawa har barci ya ɗauke su baki ɗaya. Dr. Jabir ne ya kuma shigowa ɗakin domin ya duba ta saboda lokacin tashi a aikinsa ya yi. Idanuwansa ne ya sauka a kan Naufal, wani murmushi kana ya juya ya ja musu ƙofa. A fili ya kuma murmusawa kana ya ce, "Mu je dai zuwa." Umaima kuwa yanzu wata sabuwar ƙawa ta samu da suke watsewa da maza. Yanzu ba ta da lokacin Simirat. Yau ma wanka ta ta saka riga da wando suka matse jikinta, ta saka gashin katti na attachment. Kiɗin motar Naufal ta ɗauka ta fita sai unguwar Zurot. Wani madaidaicin gida ta danna horn, mai gadi ya zo ya buɗe mata ta shiga. Fakin ta kana ta shiga falon gidan kai tsaye, bata samu kowa a falon ba. Sai nishi da ihu take ji sama-sama. Bedroom ɗin da take jin ihun ta shiga. Ƙawarta ce Mary da Jalal suna a tsirara suna ta aikata alfasharsu. Hankalinsu ya gushe ma ba su san Umaima ta shigo ba. Umaima kuwa sosai hankalinta ya tashi, sha'awarta ta tashi, har wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi take ji a ƙasan ta, babu shiri ta shiga tuɓewa ta haura gadon ta kamo nonon Mary tana tsotsa. Sai a lokacin Mary ta ganta. Sakin Mary ya koma kan Umaima yana haɗa bakinsu suna tsotsar juna. Gana ya kwantar da ita yana lasar mata gabanta. Yana fara lasa ta fara masa wani irin ihu tana ta kururuwa. Wani irin daɗi take ji ita kanta bata san adadinsa ba. Sai da ta kawo kana Jalal ya kwanta ta fara tsotsar a basa ba don ranta ya so ba. Saboda ƙyanƙyamin abin, duk sanda take ma Naufal bata taɓa shan abasa ba, amma gashi yau tana shan ta Jalal. Wanda sau dubu Naufal ya fi shi tsafta da komai. Haka ta gama sha masa dik ɗin kana ya kwantar da ita. Nan take shi ma ya fara aikata alfasha da ita. Kamar maye ya samu abinci, ya yi amfani da waccan kana ya koma kan waccan. Wa iyazu billah, wannan abu ya yi muni. Sai da ya gajiyar da su kana ya tashi ya yi wanka, nan ya bar su kwance suna ta baccin gajiya. Naufal kuwa sai ƙarfe 4 na asuba ya farka ya gansu makale da juna shi da Riyan. Da sauri ya janye jikinsa ya gyara mata kwanciya ya shiga banɗaki ya yi alwala. Satinsu ɗaya asibiti dakta ya sallami Riyan saboda ta samu sauƙi. Naufal zai ci gaba da kula da hannun nata har ta ƙarasa samun sauƙi. Iya kwanakin da suka yi a asibiti Umaima ba ta kwana a gida. Sai dai ta kira shi a waya akan ya tura mata kuɗi. San ba ta san ba a gidan yake kwana ba shi ma.
Bayan sun koma gida, wata kulawa Riyan ke samu a wurin Naufal sosai, har zuwa lokacin Riyan ba ta magana. Bayan Naufal ya dawo sallar isha ne, yana shigowa Riyan ta zo ta rungume sa. Bai ce mata komai ba, ya ɗago suka haɗa idanuwa. Langwabar da kanta ta yamutsa fuska kamar za ta yi kuka. Ganin hakan ya gane akwai abin da take so, saboda hakan take mai. Cike da kasalar da ta saukar mai ya ce mata, "Riyan, what is wrong?" Hannunsa ta ja zuwa banɗaki ta mai alamar wanka take so. Idanuwansa ya buɗe kaɗan kana ya kalle ta ya ce mata, "Riyan, banda rigima irin taki, ai ni ba ni ne na saba yi miki wanka saboda Allah ba ko? Ba Ummi ce ke yi miki ba, ki yi haƙuri da wankan nan har sai kin ji sauƙi." Tana jin abin da yake faɗa ta shiga bubbuga ƙafafuwanta za ta yi kuka. Shagwaba ta shiga yi mai tana dukansa. Ganin za ta iya ji ma hannunta ciwo dole ya ce mata, "Naji, zan yi miki wanka." Ruwan wankan ya haɗa masu zafi kana ya ce, "Riyan, cire kayanki amma ban da pant." Sun koyar da kai ta zama wandon jeans ɗin da ke jikinta, kana ta bar pant. Riga ce dai ta kasa cirewa, sai shi ne ya cire mata yana rufe idanuwansa. Garin cire mata riga hannunsa ya sauka akan breast ɗinta. Sai da ya ji wani irin shock, da sauri ya saki rigar ya ce, "Riyan, ƙarasa cire rigar nan." Da sauri Riyan ɗin ta janye rigar ta cire ta kana ta shiga cikin abin wankan ya mata wanka, gaban sana dukan uku uku. Yana gamawa ya fita, ta cire wandonta ta shanya kana ta fito. Har ma ya fitar mata da rigar bacci mai nauyi saboda ruwan saman da aka yi sanyi ya sauka sosai. Wanka ya shi ma ya wuce bedroom ɗinsa ya shirya. Daidai wannan lokacin ne aka yi wata iriyar tsawa, Riyan ta buga ihu. A razana ta sauko daga kan gadon tana neman hanyar fita saboda ya kashe hasken ɗakin. Naufal ko yana ƙarasa saka riga ya ji ihunta, da sauri ya fito. Yana buɗe ƙofar ɗakin nata ya ci karo da ita. Hasken room ɗin ya kunna, hannunsa ɗaya riƙe da na Riyan ɗin. Haske ne ya gama ɗakin, idanuwansa ya sauka akan fuskar ta, har lokacin idanuwan nata a rufe suke. "Riyan," ya ce cikin muryarsa mai daɗin sauraro. A hankali ta buɗe idanuwanta carab sai cikin nasa, da sauri ta saukar da nata ƙasa. Saboda ba za ta iya ci gaba da kallon ƙwayar idonsa ba. Yin hakan zai fallasa asirin zuciyarta. Janta ya har kan gadon ya zaunar da ita, ya kama hannuwanta guda biyu yana murzawa. "Riyan," ya kuma cewa can ƙasan makwashi kamar wanda aka tilasta ma yin magana. Shiru ya kamar ba zai yi magana ba. Ita kuma Riyan yana kiran sunan da sai ta ji wani iri a ƙirjinta. "Ki yi haƙuri Riyan, na san kallon mugu a zalimi kike min saboda ni ne sanadiyar shigarki wannan hali. Ina mai baki haƙuri. Dakta ya faɗa min iya abin da ya faru da ke zuwa wata 2 kika manta, saboda haka ni zan faɗa miki komai. Ko ki yafe min ko ki faɗa ma Daddy. Haka kawai na kasa samun nutsuwa da sukuni Riyan, na rasa gane abin da ke min daɗi. Ba ni da yaya, ba ni da uwa, ba ni da wani aboki da zan faɗa ma damuwata." Nan ya kwashe duk abin da ya faru daga rasuwar su Baffa har zuwa aurensu da zuwa abin da ya faru satin da ya wuce. Dan da ya fara magana Riyan ta kafe shi da idanuwa har ya kammala. Wasu hawaye ne masu zafi suka sauko mata. Baki ta buɗe tana son yin magana amma ta kasa, sai hawaye ne kawai suke zuba. Naufal ganin hakan yasa ya ga kamar Riyan bata yafe masa ba kuma ta tsane sa. Yana wannan tunanin ne ya ji ta rungume shi sosai tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma samun kansa ya da rungume ta, sun jima a haka kafin ya janye jikinsa. Cewa ya, "Maman Daddy, kwanta ki bacci, dare yayi sosai." Makale kafaɗa ta yi alamar ba za ta kwanta ba. Maimakon ya ji haushi sai ma kwantar da ita yayi akan bed ɗin yana hura mata iskar bakinsa tana lamshe idanuwa. A haka har bacci mai daɗi ya kwashe ta. Addu'ar bacci ya mata kana ya rage hasken ɗakin ya fita zuwa fat ɗin Umaima saboda ya ji ƙarar shigowar mota, wato alamar ta dawo. Cikin zuciyarsa yake faɗin, yau sai Umaima ta faɗa mai gidan ubanwa take zuwa tana kwana. Gateman ya faɗa mai tun ranar da ya kai Riyan asibiti Umaima bata kuma kwana a gidan ba. Sannan wasu ƙawayenta na zuwa neman ta. Yana shiga ya tarar da ita a falon ƙasa sanye da wasu riga da wando iya gwiwa sai riga iya cibiya. Ta sha gashin kanti. Suna haɗa idanuwa ya nemi masifar da yake son yi mata da fushin ya rasa. Sai ma ya sunkuyar da kansa yana ce mata, "Babe, har kin dawo kenan." Kallonsa ta yi a wulaƙance tana hararsa kana ta ce masa, "Eh, zo ka cire min takalma." Tana miƙe ƙafafuwanta. Jikin Naufal na rawa ya durƙusa ya cire mata takalmin. Kallon shi kana ta ce masa, "Yawa, kai min su bedroom ka haɗa min ruwan wanka." An gama kawai ya iya ce mata ƙasan zuciyarsa na ƙuna. Wai yau kamar shi mace za ta saka aiki, mace ma kamar Umaima. Haka ya je ya haɗa mata ruwan wankan ya dawo ya sanar da ita. Kallon shi ta ƙara yi kana ta ce, "Naufal, ka dafa min indomi da kifi, yunwa nake ji." Okay kawai ya ce mata, ya nufi kicin ya kunna gas ya ɗora tukunya ya fara dafa mata indomi. A plate ya zuba mata kana ya haura sama har ta fito daga wankan ya ajiye mata. Ya juya zai fita ta daka masa tsawa kana ta ce masa, Kai, dawo, wane ne zai bani abincin a baki? Dawowa ya kana ya zauna a ƙasan kafet ya fara bata indomin a baki tana ci tana shan lemo har ta ƙoshi. Bayan ta ƙoshi ne ya kwashe kayan ya dawo. Ce masa ta yi mata massage. Haka ya zauna yana mata tausar tana chatting sai dariya take yi. Sai ta gaji kana ta ce ya je ya kwanta bacci za ta yi. Haka ya wuce kamar wani ƙaramin yaro zuwa room ɗinta ta ce masa, "Uban wane ne ya baka damar shigar min ɗaki?" Cak Naufal ya tsaya zuciyarsa na ƙuna, ji yake kamar ya mata mugun duka amma ya kasa. Sai juyowa da ya kalle ta kana ya ce ta yi haƙuri ya wuce zuwa bedroom ɗinsa. Wanka ya kuma yi kana ya kwanta sai juyi yake yi. Bacci ya ƙi zuwa ga kanshi da ke ciwo sosai. A haka dai baccin ya ɗauke shi. Riyan kuwa tana farkawa ta gaba ta gan shi ba, ta sauko daga kan bed ɗinta ta fito ta shiga bedroom ɗinsa na part ɗinta baya nan. Saboda haka ko tsoro bata ji ba ta part ɗin Umaima bedroom ɗinsa ta shiga. Kwance ta hange sa cikin bargo. Duk da ba haske sosai a ɗakin haka ta hau kan gadon ta kwanta shigewa jikinsa ta sai bacci. Garin birgima ta danne hannunta mai ciwo. Cikin bacci ta ji azaba tana farkawa ta fashe da kuka. "Yayi Naufal, yayi Naufal," iya abin da ta iya furtawa kenan tana kuka ƙasa-ƙasa. Cikin bacci ya fara jin kukan nata ya buɗe idanuwansa a hankali. Zaune ya ganta riƙe da hannun. Mamaki ta bashi yaushe ta zo nan ɗakin kenan. Zaune ya tashi kana ya ce, "Rina, me ya faru?" Shiru ta jin yadda ya kira sunan nata, abin da bai taɓa yi ba kenan. Sai ya koma tambayar ta kana cikin shagwaba ta nuna masa hannun nata. "Ayya, I am sorry, zo nan." Ba musu ta matsa wurin kana ya kama hannun ya ce mata, "Mu je bedroom ɗinki, maganin na can." Fita suka yi zuwa part ɗinta. Magani ya shafa mata kana suka kwanta ya juya mata baya ita kuma ta saka hannunta ta zagaye ƙugunsa ta sake shigewa jikinsa. Wani numfashi ya ja mai ƙarfi Riyan na jin haka ta ƙara shigewa jikin nasa. Domin sauraro duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Ku yi mana liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa wannan shafi namu mai albarka, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa. Ta hakan ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.